Ka tuna, duk abun da ka ci fa sai Allah ya tambaye ka shi. Ban shigo cikin wannan tafiya na neman wannan takara ba domin arzuta kaina, wallahi. In kuma ina da wannan niyya, kada Allah ya bani wannan kujera. Ina da kasuwancin da nake yi, kuma alhamdulillah na wadata da shi. Bukata ta in bayyanar da basirorin da za a bi Gusau Local Government ta ci gaba. Saboda haka ni ban da wani, ko mun kai mu 100, wanda duk Allah ya zaɓa ya aza shi a wannan mulki, bi iznillahi zan goya mashi baya, domin na san cincinta ce Allah ya duba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube, da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum yan uwana mutanen Gusau Local Government, matanmu da mazanmu. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. A sunana Aminu Wakili Mada, kuma na fito ne takarar chairman na Gusau Local Government, insha Allah, da yadda Allah. Ina neman goyon bayan ku, mazanku da matanku, a ku goya mun baya akan manufofin da nake da su na ci gaba a wannan local government tamu, insha Allah. A ni mutumin Mada ne, kamar yadda na faɗa muku, a cikin Gusau Local Government. A babu wani wanda zai gyara mana jihar mu ga local government ɗin mu sai mu, kuma sai mun kishinta, mun tabbatar da gaskiya a zukatanmu, sannan mun aiwatar da gaskiya. A kamar yadda kuka sani ko za ku sani yanzu, ina da manufofi waɗanda insha Allah, in Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara yadda zama chairman na wannan local government, insha Allah za mu yi amfani da manufofi masu albarka waɗanda za su taimaki wannan local government ta hanyoyi daban-daban. Misali, kowa ya san irin matsalolin da muka fuskanta a cikin wannan jiha tamu, a kamar matsalar tsaro wadda ta addabe mu, kuma muna nan muna addu'a kanta, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki. Kamar yadda muka ga an ɗauki hanya akan cin nasarar wannan abu, in Allah ya da kuma za a ga bayan shi. Alhamdulillahi, in Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya kaddara na zama ciyaman na wannan local government ta Gusau, a zan yi iyaka ƙoƙari na tare da taimakon ku mu ga cewa mun kawo local government ingantatta wadda za ta amfani jama'a manya da ƙanana. Wannan abu sai da haɗin kanku da ba da goyon bayan ku. Alal misali, mun shayin siyasa da dama, gwamnati ta hau ta watsar da waɗanda suka wahala a cikin gwamnati wurin neman gwamnatin nan, ta tafi tana bankaura, tana faɗi tashi, tana samun wasu ideas da wasu waɗanda ma ba su san abin da wannan siyasa ta ƙunsa ba. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya albarkace mu da gwamna mai ilimi, mai fahimta, kuma wanda ya gaya mana daga bakin shi cewa insha Allah zai adalci. So mu ma kanmu mun fito da wannan adalci daga zukatanmu domin mu tsaya mu tabbatar da cewa in muka samu irin kujeri za mu yi wannan adalci bi iznillahi. Alal misali, maganar security da muka yi, a matsayina Allah Ubangiji ya taimake na zama a chairman na Gusau Local Government, na san cewa local government tana taka rawa, amma rawar ta bata da wata ƙarfi a cikin harkar security. A rawar da take takawa a cikin harkar security, saboda shi harkar security harka ce wadda ta ƙunshi makudan kuɗi, kuma local government dai tana taka rawa wurin ganin cewa ta taimaka ma a vigilante namu, wato 'yan sa-kai da 'yan banga, a nuna musu training, a ba su training, kuma a ba su kayayyakin aiki, a kula da cinsu da shansu da ɗan abun da za su kare matsalolinsu na iyalansu domin sadaukar da rayuwarsu ga wannan aiki. Haka kuma na san cewa mutanen Zamfara sun jajirce wurin addu'a. To ita ce a gaba ai dama. Idan ana addu'a, duk abin da ya tsanani zai yi sauƙi insha Allah. Na biyu, na san cewa idan local government tana iya shiga cikin security ɗin da aka ajiye, wato masu uniform irin su 'yan sanda da sojoji da sauransu, local government na iya taimaka musu da ruwan sha a muhallinsu da kuma kula da harkar lafiyarsu, ta taimaka musu da abubuwan da za su ci da abun da za su sha bakin gwargwado insha Allah. Kuma za ta yi ƙoƙari domin kafa sansani na samun wato bayanai na 'yan ta'adda.
Ubangiji Allah shi kawo mana ƙarshen wannan, shi kuma ba mu zama lafiya. Alhamdulillah, bayan haka nan muna da manufofi guda bakwai wanda shi security yana ciki. Sai matsalolinmu na harkar ruwa. To alhamdulillah, ni masani ne akan harkar ruwa sosai, kuma ina ganin ni ne indigene na farko wanda ya fara kawo, wato ɗan jiha na farko wanda ya fara kawo manya-manyan kamfanoni masu murtsatse waɗanda suka kawo a harkar borehole a cikin jihar nan. A zuwan waɗannan motoci ya kawo alfanu, mutane sun mallaki borehole borehole ɗinsu, gwamnati ta yi amfani da mu a wasu wurare ta samu abin da take so na ruwa. So Allah Ubangiji ya samu fahimci wannan ƙasa tamu, mun san kuma cewa ƙasar Zamfara Allah ya albarkace ta da ruwa a ƙasa. Saboda haka nake ganin in Allah ya bani wannan iko, ya aza ni a wannan kujera, zan yi dukkan iyakai na in ga cewa matsalar ruwa ta kau a cikin local government ɗin Gusau bi iznillahi. Ba dai kamar cikin birnin Gusau wanda suna fama da matsalar ruwa ba ƙarama ba. A cikin birnin Gusau babu inda ba mu yi rijiya ba ta murtsatse, kuma muka san yanayin wurin nan, kuma muka tabbatar da cewa idan aka yi riyoji ingantattu, ba irin waɗanda mutanen mu ka yi ba 'yan mitoci ƙanana saboda tsada, to mu yi ƙoƙari mu yi riyoji ingantattu waɗanda za su ba mutanen da suke zama a wannan muhalli ruwa ba tare da samun matsala ba. Saboda haka ina ganin matsalar ruwa ba wai dole sai an ce an jawo ruwa daga wani wuri ba waɗanda za a zo a yi ta wahala a ce a tace a sa alam a yi mi a mi. A'a, za mu yi productive boreholes a kowace unguwa kamar yadda muka tsara da waccan gwamnati wadda Allah bai ba ta ikon yin waɗannan abubuwa ba saboda son zuciya da kuma ba a yi niyyar yin aikin ba dama. A mun zauna da mai girma gwamna lokacin da wani aminin shi wanda ake ce ma Abu Halliru domin a kawo ƙarshen matsalar ruwa a Gusau. Muka ba su shawarwari cewa abin da ya kamata a yi, kowane ward ko kuma kowace unguwa a yi mata water station, a yi manya-manyan riyoji waɗanda suka kama daga mita 200 zuwa 250. Idan aka yi haka, aka yi waɗannan manyan riyoji waɗanda za su ɗauki kamar 5 horsepower pump, wato famfo mai ƙarfin doki 5 kenan. A cikin ƙanƙanin lokaci waɗannan riyoji suna iya cika 400,000 liters ko galan a cikin ƙanƙanin lokaci, awa 2 ko awa 3. So alhamdulillah, in aka yi water station, aka yi wa'annan, aka ja ruwa a cikin unguwar yana na koda kilomita 1 ne mutane suka ja zuwa gidajensu, aka samu kula kyakkyawa, to za ka ga cewa matsalar ruwa in Allah ya yarda ta rage 85 ko 90 cikin 100. To alhamdulillah, ina ganin wannan mun san wannan matsaloli kuma muna da magungunan su. Insha Allah, in Ubangiji Allah ya dora mu a wannan kujera, za mu iya kai mu ga cewa matsalar ruwan sha ta kau a cikin Gusau Local Government. Sannan bayan haka nan, a cikin ajandodin da nake da su, in Allah Ubangiji ya bani wannan kujera, za mu yi magana akan ilimi. Gaskiya ilimi a jihar Zamfara ya taɓarɓare, ba ma taɓarɓarewa ba, kusan in ce ya mutu. Tunda yanzu in kan lura, makarantun kuɗi suna cin abun nan ɗin su, suna cin abun nan ɗin gajiyar su ba tare da kula da kowa ba. Yanzu yaron kama in zai je makaranta, za ka ga cewa makarantar gwamnati rufe take, yaran da suke makarantar kuɗi su ne suke tafiya makaranta. Yawanci galibi za ka ga mutanen ba sa iya biyan kuɗin makaranta. So saboda haka muka ganin a shi ilimi yana buƙatar kula sosai. Insha Allahu, kamar yadda na tsara a tafiya, za mu yi amfani da ciyamomi na ward da kuma ciyamomi na runhuna da exco exco ɗinsu, mu haɗa kwamiti, mu gina ofis ofis na waɗannan ciyamomi domin su zanna su samo muna matsalolin da ward ɗinsu yake ciki, saboda mu tabbatar da cewa gwamnati ta matsa kusa ga jama'a, ba ta yi nisa ga jama'a ba sosai. Tun daga local government, in ka yi wani ward, to za ka ga cewa gwamnati ta ƙara matsawa kusa ga talakawa, kuma za a ji kukansu, kuma za a san abin da suke ciki. A haka za mu yi mu gano makarantun da suke son gyara, mu gyara su, littattafan da suke buƙata na karatu a basu, a baya malamansu hakkinsu wanda ya kamata a basu, sannan a basu dama na zuwa ƙarin karatu domin su samu fahimta a wurin aikinsu. Ina ganin in muka yi haka, insha Allahu za mu samu nasara akan ilimi. Bayan haka nan, akan ilimi na taɓa ƙirƙiro wani abu da ake ce ma Comprehensive School Guide a 2005. Comprehensive School Guide wani guide ne wanda zai samo data akan kowace makaranta ta gwamnati da matsalolinta da abun da take ciki. Ba ma ta gwamnati ɗaya ba, har makarantun kuɗi za mu shiga domin mu gane shin su waye suke karantar da yaranmu, ko menene qualifications ɗinsu, menene matsayin makarantar nan, me makarantar nan take da shi akan karatun Ilimi na zamani. To, wannan abun na kirkiro shi a 2005, kuma ya samu karbuwa a Ministry of Education lokacin Perm Sec a Alasan Shinkafi ya bani approval, UBE suka bani approval, muka fara aiki. A kai ni wurin Gwamna Yarima a lokacin, ya yadda aje a yi wannan aiki, kuma ya sa hannu, aka ba mu takardu, muka fara wannan aiki. Da muka fara wannan aiki, bakin gaskiya mun samu matsaloli da yawa a cikin makarantu. Mun fara da Tsafe Local Government, inda muka yi karo na farko muka samu cewa dukkan makarantun local government ɗin nan ba su da littattafan English, ko kuma in ce Turanci da lissafi. Wannan matsala ba ma Tsafe Local Government ɗaya ba, ta taɓa hadda Bungudu da kuma ita kanta Gusau Local Government. Wannan matsala da muka tono, muka nuna cewa ga matsalar da ake ciki, muka fara kuma shiga wasu makarantu na private, wato makarantun kuɗi, sai muka tarar cewa wasu makarantun ma mutane sun kafa su da kansu ne, sun ɗauko ɗiyansu ko 'yan uwansu sun sa su a matsayin malaman makarantun nan, waɗanda su kansu waɗanda aka kawo ɗin ba su ma san abin da suke yi ba, ba su yi karatun nan ba, ba su da wannan qualification. Don haka suna karantar da 'ya'yanmu ba tare da sanin abin da ke gudana a makarantun nan ba. In ka lura, kai kana ƙoƙari cewa bari ka tura yaron ka makarantar kuɗi, ka biya mashi ka huta. Da an yi magana sai ce, "Ai yaro na yana makaranta." In ya shirya ya tafi, da kai da wasu ce, "Kai, mun huta, ya tafi makaranta." Amma baka san abun da ake karantar da shi makarantar nan ba, kuma baka san su waye suke karantar da shi a makarantar nan ba. So mun tarar da matsaloli da yawa tattare a cikin makarantun kuɗi. Lokacin da muka fara bayyanar da waɗannan matsaloli ga gwamnati, sai mutane suka yi karo, suka taso, waɗanda suke cin gajiyar su a wannan lokacin na makarantun gwamnatin da na kuɗi, suka nuna mai Rima cewa, mai girma Rima, cewa ai wa'annan yaran General Ali Gusau ne, information suka so su ɗauka su kai mu Ali Gusau domin ya san abin da jiha take ciki. Wannan abun ya muna zafi sosai. Ni a lokacin ma na baro aiki a Fatakwal, na dawo gida, ban ma san, ban taɓa ganin General daga ido na ba wallahi, ina dai jin labarin shi. Amma aka zo aka yi mana wannan ƙarya. Nan take mai girma gwamna lokacin Yarima ya dakatar da wannan program, ya ce mu yi suspending wannan program, baya da amfani. Muka yi ƙoƙari mu nuna mashi irin amfanin wannan abu da irin matsalolin da muka gano, amma aka yi biris da mu, saboda ana ganin cewa masu cin abinci a wannan hanyar za mu soke musu abinci. So insha Allah wannan lokacin mu ne da za mu fito mu nuna ilimin mu, mu nuna ƙwarewar mu, mu nuna taimakon mu ga gwamnatin nan ta mai girma Gamjin Gusau domin ta cimma gurinta insha Allah kamar yadda ya alƙawari. Don haka za mu taka rawa sosai ganin cewa mun tsabtace makarantunmu na gwamnati, mun kuma tsabtace makarantunmu waɗanda suke private da kuɗi. Ina ganin bi iznillahi a cikin 'yan ƙanƙanin shekaru sai kun yi tunanin cewa bari ku cire ɗiyanku daga cikin makarantar kuɗi kuma da ita gwamnati, saboda ingancin ilimi da za a samu. Ina shaida muku za mu yi wannan, za mu yi binciken. Allah ya ba mu wannan kujera cikin ikon shi, za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa duk wanda yake ya buɗe private school, to lallai sai mun binciki malaman da ke karantarwa a wannan private school din, sai mun binciki menene matsayin wannan private school din a cikin community. Ta tanadi lab ne ko ta tanadi training na kwamfuta ne, tana da masu ilimin nan ne? Sai mun tabbatar da cewa ilimin da aka bayar wa kwaran ilimi ne. Ba za mu bari shaidannun mutane su je su laɓe a cikin inuwar private school ba suna cuta ma 'ya'yanmu. Ni nan da kaina ya faru a gare ni. Yaro na yana karatu a wata private school, wallahi malamin su yake nuna mashi da zai riƙa sato mashi wayoyi a makwabtansu yana kawo mashi. Wannan abu wallahi ya faru gare. Ka je police station ta Tudun Wada ka bincika ka je case ɗin nan aka kashe shi. Yaron ya ɗauki yaro na ya koya mashi da zai ya riƙa ɗauko mashi wayoyin makwabtan shi yana kawo, wayoyin makwabtan mu yana kawo mashi. Haka kuma ta tabbata, yaro ya ci gaba da ɗauko mashi wayoyi har da asiri ya tonu, aka kama shi a case ɗin na ya je har police station. Muka yi tsaye aka gano irin wayoyin da yaron ya sato da irin inda ya ɗauko mashi. Na kai yaro na salin alin, amma at the end ana so a mai da shi ɓarawo. Su waɗannan duk abubuwa ne da uwaye ba su kula ba. Su dai burin su su kai yaron su makaranta. Ya makarantar nan take baka sani ba. Kai dai burin kai ya za Allah ya baka kuɗin school fees ka biya, ka koma gida ka kwanta, yaron kai na karatu, amma baka san abin da yaron kai yake karanta, su waye ka karanta shi ma baka sani ba. Don haka za mu bincike kwakwara akan private school don su sani waɗanda suke cikin wannan local government. Kuma muna fatan wasu local government za su yi copying ɗinmu domin mu share 'yan ta'adda, domin ko sashen ilimi akwai 'yan ta'adda ilimi. Su ne malaman da ba malamai ba ne, ba su yi karatun nan ba, ba su nemi malaman nan ba, sun mai da abun kasuwanci, sun samu ƙurbayan wuri sun kewaye, sun ɗauko 'yan uwansu ko wasu nasu waɗanda ba su san ma abin da suke yi ba, sun sa su nan. Mu da mun ga an buga signboard, abin da muka so kawai mu kai ɗiyan mu mu huta. Kai.
Dai a ce yaron ka ya sa uniform ya yi makaranta, ba ya zaman gida. To ba shi ne ba. Ya kamata ka san su waye ka karantar da yaron ka, me yaron ka yake cikin makarantar nan, me makarantar nan take ciki. So ina ganin in mun ɗauki waɗannan matakai, muka tsaftace su, muka tsaftace na gwamnati, muka tabbatar da haka, za a ga cewa ilimi ya ci gaba. Sannan za mu duba ma post primary school, wato irin secondary school haka da waɗanda suke gaba, mu ga cewa me za mu iya yi wurin mu taimaka musu wurin ilimi. Bayan harkar ilimi, akwai matsalar da muka gani tana damun mutanenmu, domin matsalolin suna da yawa. Mu ɗauki harkar lafiya. In ka ɗauki harkar lafiya, za ka ga cewa a harkar lafiya ta taɓarɓare a jihar Zamfara, ba ƙaramin taɓarɓarewa ba. Shi yasa za ka ga in ka je asibiti, ka ga ta zama cunkoso, ga wuri yana wari, babu kula. Mutane da sun taso tun daga ƙauyukan su stress, sai ka ga suna teaching hospital. Wannan abin da ya kawo haka saboda mun yi neglecting din, mun wulaƙanta dispensaries, wasu ɗakunan shan magani waɗanda da ake amfani da su. Ɗakunan shan magani suna da amfani sosai. Idan akwai ɗakunan shan magani a ward ward, aka gina su, aka inganta su, za a ga cewa su curata ba dole sai ka je teaching hospital ba, tun daga nan an maka maganin su, ka huta. Ha kuma bayan haka nan akwai primary health care na gaba ga ɗakunan magani, asibitota ƙanana. Idan aka inganta su, aka yalwanta su, aka ba malaman hakkinsu, aka ƙara training ɗinsu, aka sa qualified doctors, za a ga cewa duk wata matsala da dispensary ba su iya rikawa, to za a ga cewa a health care suna iya riƙa su. So za a ga cunkoso ya rage a teaching hospitals namu. Insha Allahu, wa'annan ayyuka da nika zana muku, za mu yi aiki tukuru tare da ciyamomi na ward da kuma executives na ward da kuma ƙwararrun shawarwari daga dattijai na ward da samari. Mu zauna a haɗa kai a gano matsalolin nan, a fidda su, a yi maganin su. Domin me? Su mutanen da kugan ciyamomi na ward da exco nasu da wakilan ruhuna, ciyamomin ruhuna, muna amfani da su lokacin zaɓe. Ko da yaushe in ka tashi kai ɗan takara, su kake nema, ka yi amfani da su kamar dokin siga. Bayan an ƙare, sai ka ga an tattara su an watsar da su, ba a sake neman su sai kuma wani lokacin siyasa ya dawo. To a naukar ne, in Allah ya yarda, ya tabbatar da ni ba haka bane. Su za mu yi amfani da su. Su suka san mutanensu, su suka san matsalar mutanensu, su ka iya gaya mana inda za a yi abubuwan nan, kuma su za su kawo mana 'yan kwangilar da za su aiki nan daga cikin ward ɗin nan. Saboda haka za mu ba ward ward cin gashin kansu, musamman wurin gyararrakin abubuwa da gine-ginen sabuwar abubuwa na gwamnati. Domin me? In dai gidanka kake kuma gidanka ne za a yi, na tabbata in kana da kishi za ka yi ƙoƙari ka yi abu mai inganci, kuma za a sa ido ga abubuwan nan, za mu tabbatar da an yi adalci insha Allah. Haka kuma bayan haka nan muna da magana ta noma. Noma shine abin da jihar Zamfara ta tinƙaho da shi. To matsalolin noma, insha Allah mun san su, tunda muna zanne, uwayenmu manoma ne, mun tashi cikin noman nan, mun san matsalolin noma da manomi. Idan Allah Ubangiji mai kowa mai komi ya ba mu ingantaccen zama lahiya kamar yadda muka addu'a, muna kuma ganin ci gaba, to noma zai zama abun da za mu samu gaba, mu tabbatar da cewa an yi shi cikin tsanaki da kuma taimakon gwamnati bi iznillahi. Muna da shiri wanda muka wa mata a cikin harkar noma, wanda za mu yi a portal farming, wanda muka ni na yi magana da wasu ƙwararri wanda suka tabbatar man idan Allah Ubangiji ya bani wannan kujera, za su shigo su tara matan mu su yi masu wannan training. Wato wani noma ne wanda ake yi a cikin buhuhuwa. Mace ta samu ɗan fili a cikin gidanta ko gehen gidanta, ta yi shirke-shirken abubuwan take so cikin wasu buhuhuwa ne masu inganci na zamani da aka yi, a ba ta taki, a ba ta ɗan abubuwan da za ta sawa domin ta kare lafiyar waɗannan shirke-shirke nata. Kuma a da za ka ga cewa ta ci ribar wannan noma nata. So wannan noma za mu kawo shi, za mu taimaka ma mutane da shi, a ba su training kan shi, kuma su ci gaba da yin shi. Haka idan muka diba masu manomanmu na gonaki, su ma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa taki bakin gwargwado, da haɗin gwiwa da wannan gwamnati mai adalci ta Gamji, za mu ba su taki, kuma za mu ba su iri na zamani waɗanda yake iruruwa ne na zamani waɗanda aka gyara, aka kuma tabbatar da amfaninsu da ingancinsu. Za mu taimaka musu da maganin kashin kwari da kuma maganin kashin haki, sannan da abin da ake ce ma soft loan, wato kamar wani bashi wanda bai da ruwa kuma ba a karɓar wani abu a aje domin sai ka biya bashin. Saboda haka ina ganin za mu ba manoma ƙwarin gwiwa tare da tura malaman gona suna faɗakar da su ga matsalolin da ake ciki na noma. Insha Allah za mu yi wannan, za mu taimaka idan Allah mai kowa mai komai ya ɗora mu akan wannan nasara da muke nema. Bayan haka nan muna da issue na tattalin arziki, wato revenue. Za mu tabbatar da cewa mun inganta hanyoyin kuɗin shiga waɗanda za su je wurin gwamnati.
In Allah da za mu yi wannan ƙoƙari mu tabbatar mun samu ƙwararrun matasa masu ilimi, mun ba su training a dukkan wurin da gwamnati za ta iya samun revenue domin a samu kuɗin shiga, domin wannan zai taimaki gwamnati kuma zai sa ta ƙara ware damtse wurin kyautata mu al'ummata. Alhamdulahi, a waɗannan da kuke ji na lissafa, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun yi waɗannan. Kuma duk aikin nan da za mu yi, za mu yi shi ne tare da ciyamomin ward da exco nasu da kuma shawarar dattijan ward kamar mutum biyar waɗanda aka yarda da su, da jajircewar su samari masu ƙungiyoyi a cikin wannan ward ɗin. So in ka lura, wannan gwamnati tana tafiya da kowa, kuma kowa zai taka rawa a cikinta insha Allah. Bayan haka nan sai muna magana akan 'yan gyare-gyare na kwalbatota da kuma drainage waɗanda ba su hi ƙarfin local government ba. Bi iznillahi za mu tabbatar da wannan, kuma za mu hannunta wannan abu hannun community, wato su ward ward, domin su miƙe tsaye su shiga cikin gwamnati su taka rawa saboda a samu amfanin da ake nema bi iznillahi. So ina ganin in muka taru muka haɗa kanmu, aka bani goyon baya na zama chairman na local government, bi iznillahi ina ganin kowa zai shiga cikin wannan tafiya domin mu taimaka ma mai girma Gamjin Gusau ya cimma nasarar da yake da buƙatar yi.
To a ranka ka ɗauki dogon lokaci kana ainihin bayani dangane da waɗannan ƙudurora naka idan Allah Subhanahu Ta'ala ya baka wato wannan matsayi na shugabancin ƙaramar hukumar ke ta Gusau. A masu kallo ko kuma al'ummar ƙaramar hukumar ta Gusau za su so su san shin takamaimai wane ne Aminu Wakili Mada? Shin shi ɗan ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne ko dai wani irin mutum ne wanda yake neman wannan matsayi daga gare su?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaya, a ni ɗan kasuwa ne. Bayan na yi karatu na a Jos, na ƙare, na koma Port Harcourt, inda na yi aiki da kamfani so guda, Econibo Water and Marine Industry. Na yi aiki da wannan kamfani sosai. Bayan na gama aiki da wannan kamfani na yi shawarar cewa zama Port Harcourt ya ishe ni, ina so in dawo gida saboda ganin yara sun fara tasowa kuma suna buƙatar training irin na musulunci. So ne yanke shawara ne dawo gida. Da ni dawo gida, na ɗora harkoki na ruwa da ƙananan mashin saboda ƙwarewa ta akan wannan aiki. Sai na ga cewa ƙaramin mashin wahala ne a jihar Zamfara, ba ya iya samun biyan buƙata. Ne tattaki na je na zauna da wasu Indiyawa a Abuja, inda suka ɗauke ni muka je Indiya, muka samu mai ingantaccen wannan kamfani na Abu Dhabi, muka zauna da shi, muka kai ƙarshe ya ce to zai fara gudanar da mashin ɗaya, idan Allah Ubangiji ya sa sun ga na fahimci aikin, to za su sako mun mashina, wanda na yi nasarar kawo 'yan nan mashina a cikin wannan jiha kuma suka taka rawar gani har yanzu. Yau shekarar mu 17 da kamfanin nan muna aiki da su, kuma alhamdulillah babu wata matsala. Yanzu haka ina da kusan mashin uku karkashi na kuma na wa'annan Indiyoyi, kuma muna aiki bisa bil haƙƙi da gaskiya tare da riƙe hakkin juna insha Allah.
Na'am, duk da cewa ka yi bayanai na musamman, shin kamar masu kallo ko a still al'ummar ƙaramar hukumar ta Gusau za su so su san menene mataki na ainihin gogewa ko ƙwarewa ko kuma karatu na Injiniya Aminu Wakili Mada?
Wal Injiniya Aminu Wakili Mada, kamar yadda kuka ji yana faɗi, a engineer water engineering field ba field ina ba ne, amma na yi ƙware ne gare shi akan wannan aiki da Econibo, wanda har suka ɗauke ni akan wannan aiki suka kai ni Chad Basin. Ni ne handling project na Lane 5 a ExxonMobil da kuma tono ruwa waɗanda za a yi amfani da su a ExxonMobil. Wannan ya leading ɗina har muka shiga a Gatur, wato wata ƙasa ta Libya, inda wannan kamfani ya sake samun wata kwangila ta gina wasu manya-manyan borehole a cikin hamada, wanda ni ne jagorancin wannan project. Shekara 4 muka yi muna wannan project. Bayan mun gama wannan project ɗin, mun ce ma kamfanin zan zo gida domin in ga abin da ake ciki. So dawowa ta gida ne sai ga wani yaƙi ya ɓarke na Libya, ban samu komawa ba. Na ci gaba da practice ɗin wannan aiki nashi a Allah Ubangiji ya bani. Ni matsayin abin na fara karantawa marketing, kuma na yi HND ɗina akan a management insha Allah.
Ka yi magana dangane da abubuwa guda bakwai da kake da kudurora a kansu, musamman idan muka ɗauki matsalar ruwa wanda take tafi addaba al'ummar Gusau da ma jihar Zamfara baki ɗaya. A Kasancewar kai kwararre ne kan harkar ruwa, wani yunkuri, duk da ka soma ba da bayani a kun taɓa zama da ainihin tsohon gwamnati lokacin tana cikin jam'iyya ta PDP a domin wani tsari a ga cewa an sauƙaƙe ma al'umma dangane da matsalar ruwa da suke da shi. Kamar menene ƙarin bayani da irin tsarin da ka zo wancan gwamnati da shi domin ganin cewa an share hawayen al'ummar a jihar Zamfara?
Insha Allah, ganin ana ta kaura da kai wurin yadda za a yi a ciwo matsalar ruwa a jihar Zamfara, a lokacin ina ba gwamna Matawalle yana PDP, na zauna da babban abokin shi Abu Halliru, wanda ya ɗauke ni zuwa wurin shi domin a tabbatar da cewa an kawo ƙarshen harkar ruwa. Abu Halliru na ba su shawarwari cewa kamata ya yi wani ingantaccen kamfani wanda na taɓa sani a Kaduna, muna inviting ɗin shi muna geological survey, wato ya yi muna awon ruwa a duk faɗin wuri, komi girman shi. So muka yi inviting wannan kamfani, suka bani go ahead, muka yi inviting wannan kamfani ya shigo garin Zamfara. Da ya zo garin Gusau da daddare, suka saki kayan aikin su, suka ɗauki dukkan survey na cikin garin Gusau, suka hidda rijiya 62 manya, 62 manya waɗanda suka kama mu da bakin mita 200 zuwa 250. Wa'annan riyoji an tabbatar da za su iya kwadda Gusau da kuma kewayen duk masu bukata. So muka yi haka da su, za a yi wa'annan riyoji kuma za a ja pipe pipe kamar yadda ni ce masu tsawon kilomita 1 ko 2 a cikin unguwar ya zagaya, a hidda bakuna inda mutane suna iya haɗawa zuwa gidajensu. Muka hidda wannan plan, muka yi komi, muka ɗauko wannan map, muka tunkare su da shi, suka ce to za su neme mu. To ina ganin dai a ƙarshe mu muka ƙarasa wurin biyan wannan kamfani da kuɗin jikinmu, saboda mu muka inviting ɗinsu. Babu abin da wannan gwamnati ta yi, aka mai da wannan magana shara.
Shin akwai wata hanya ne da za a bi domin wadatar da al'ummar jihar Zamfara da ruwa wanda yake ba sai an yi wani abin da ake tunanin a jawo ruwa daga wani waje ba?
Kamar yadda faɗa ma, jawo ruwa daga wani wuri ba shine alfanu ba, tunda muna da ruwan ƙasa, kuma ruwan nan na cikin ƙasa, cikin duci suke, ruwa ne masu kyau ingantattu waɗanda ba su buƙatar filtering. Ille kawai idan muka ga cewa wuri yana da taɓo, to muna iya mai grouting, wato mu kare ruwan da za su shigo daga sama zuwa cikin wayannan ruwa na ƙasa. Amma su waɗannan ruwa na dutse, Ubangiji Subhanahu Wataala can yake talita su, kuma ruwa ne masu kyau ingantacci masu sa lafiya. Su duk inda ka yi gina a cikin wannan dutse namu na Zamfara, ka kai mita 150 zuwa 80, to za ka samu ruwa ingantacci. Haka idan ka diba, akwai wani kamfani na wanda yake yin ƙoƙari, wato wanda aka ce ma Ufresh Hamsto. Duk yawancin riyojin shi, kusan rijiya 10 wani abu mu muka gina su. Za ka ga riyojin nan sun tashi daga mita 180 zuwa mita 200. Wa'annan ruwa da ake samu ruwa ne ingantacci masu tsafta. Shi sa wanda duk ya san cewa yana da matsalar ruwa, to borehole ne solution gare shi. Yanzu ka fara magana jawo ruwa, kana da ruwa ƙasa daga wani gari zuwa gari nan, ko daga Maradun ne zuwa nan, za ka tunanin irin kuɗin da za ka kashe da lokacin da za ka kashe ma ba a fara amfani da wayannan ruwan ba, domin ruwa ne za su suna buƙatar filtering, suna buƙatar treatment, komai suna buƙata kamin a fara amfani da su. Amma haka waɗannan manya-manyan riyoji masu inganci, a yi masu inganci na ƙwarai, a samu maintenance capacity na staff, a sa su riƙa kula su a koda yaushe cikin maintenance ake, za a ga cewa waɗannan riyoji an daɗe ana amfani da su. A ja ruwa mutane su ja cikin gidajensu. Duk inda aka yi pumping ruwa na awa 3 with standard generator ko kuma standard light, to za a ga cewa wannan matsala ta kawo. Most especially yanzu muna cikin gari, in muka sa solar, alhamdulillah muna da hasken rana wadatacce wanda zai iya ba mu constant supply of water a kowane lokaci. So na ganin bai kamata ma a kashe kuɗi na jawo ruwa daga wani wuri ba, tunda underground water da muke da su Gusau, alhamdulillah Gusau tana da underground water sosai. Muna yin riyoji, muna gani, kuma mun tabbatar da cewa idan aka yi wannan dubara za a kai ƙarshen matsalar ruwa a cikin birnin Gusau, insha Allah.
Jihar Zamfara tana da tarin matasa, musamman birnin Gusau ko karamar hukumar ta Gusau, waɗanda suke zaune babu ayyukan yi. Wasu kuma sun kare makaranta, babu ainihin abin da za su ci gaba da karatunsu. Shin wani kuduri ko tanadi a gwamnatin ka, idan Allah ya baka dama, ta yi domin taimakawa matasa su samu ayyukan yi da kuma ƙaro ilimi domin ci gaban jihar Zamfara da kuma karamar hukumar ta Gusau?
Alhamdulillah, kamar yadda gaya maka cewa farkon abin da muka yi magana akan ilimi, ƙarin ilimi ya wajabta, domin muna da samari ga sunan suna buƙatar zuwa makarantu, babu yadda za a yi. So ina ganin in muka miƙe tsaye, muka sa gwamnati cikin al'amarin nan, muka taimaka ma mutanenmu, Suka samu admission makarantu daban-daban waɗanda suke ra'ayi da courses da suke ra'ayi, most especially mata. Ya kamata mu sa fuska kan ɗayan mu mata saboda su karanto courses irin na medicine da sauransu domin taimaka ma al'ummarmu. Za ka ga cewa ka kai matarka asibiti, ba farin cikin ka ba ne wani ya ɗauke ta shiga ɗaki ita kana zaune. Ko da ma mutumin nan zai yi adalci, ba za ka ji ka gamsu ba. Amma abin da nake gani, in muka yi tsaye tukuru a cikin local government ɗin mu, akwai yara mata masu ilimi, ɗiyan talakawa masu basira. Abin da ka tauye su shine hanyar da za su yi su yi ilimin nan. So ina ganin za mu yi ƙoƙari mu ga cewa yaranmu na cikin Gusau Local Government, bi iznillahi, sun samu admission makarantu, ko mun tsaya tsayin daka ga ware kuɗaɗe domin taimaka ma makarantu su biya musu school fees da 'yan matsalolin yau da gobe. Haka kuma maganar aiki, waɗanda suka ƙara makarantun suna buƙatar neman aiki, ba za mu zanna mu kwahi sai cikin state kawai ba. A inda ciyaman zai ɗauki kuɗi ya ce bari ya je wata seminar ko wani abu ya kashe maƙudan kuɗi waje yadda muke gani, me zai hana ka ɗauki takardun mutanen ku ka kutsa cikin federal government, ministry by ministry, kai duk yadda za ka yi, ko da mutum biyar ka samu ka shiga a kowane lokaci domin ɗaukar sauran aiki? So ina ganin waɗannan abubuwa masu sauƙi ne. Tun na taɓa ana ɗaukar Navy a Bonny, Port Harcourt, ni tashi a matsayina na ɗan Zamfara, na tafi Bonny, na ga da ake ɗaukar ma'aikatan nan, na dibi layin Zamfara, sai na ga mutum 15, na ce alhamdulillah, ga na gida. Ni same su muka fara magana, sai ni gane cewa ma duk Yarbawa ne, babu wani ma mai jin wata takamaiman Hausa, amma indigene ɗinsu duka ta Ƙauran Namoda ce. Ni tambaya ne ce, ku daga Zamfara suke? Suka ce eh. Da ƙarshe da na ci gaba da bincike, sai suka gaya ma a ma'aikatan Navy ɗin cewa ni ba official bane na gwamnati, kuma na zo ina damun su. So aka tambaye ni, ni na zo daga gwamnati ne? Na ce a ni mutumin Zamfara ne, na zo saboda kishin jihata ne, in ga waɗanda za a ɗauka wurin nan 'yan jihata, in ji daɗi. Sai suka ce to tun da ba gwamnati ta turo ka ba, da Allah ka fita. So irin waɗannan abu suka ɓata mara shi, to bari mutum ma ya miƙe tsaye. Akwai waɗannan hanyoyi da ake samun ayyuka, amma saboda rashin kula da ko da shugabanni suka yi, ba a samu more waɗannan abubuwan ba ga mutanen Zamfara.
Ƙaramar hukumar mulki ta Gusau akwai wato 'yan takarkari ko masu neman wannan matsayi da dama a cikin wannan ƙaramar hukuma. Shin wani ƙwarin gwiwa kake da shi na ainihin ganin cewa insha Allahu za ka yi nasara, ko kuma wani tabbaci kake ba al'ummar ƙaramar hukumar ta Gusau na cewa kai kana da cancanta fiye da waɗanda suke a kai?
Alhamdulillahi, ni na san Allah shi ka bada mulki, kuma in ya bayas ga wanda ya bayas, shi ka taimako ne ya tsare shi. Ni na yi imani da cewa in na cancanta kuma Ubangiji ya yarda zan yi. Idan ma akwai wanda ya hini cancanta, ina roƙon Ubangiji Allah ya ɗora shi ga wannan kujera, domin mi ba abin da muke so sai jihar nan ta ci gaba. Baƙin cikin mu ne in muka fita wasu jihohi, da ka zanna ma ka ce daga Zamfara kake, za ka ga duk wanda a wurin na ya jiyo ka. Ban mantawa wani abu da ya taɓa faruwa garin. Na zo zan sha shayi a Kano, na ce a zo, sai na ce a ba zan fare. Wallahi mamaki na, wani yana ƙoƙarin ya biya mun shayin da zan sha. Me yasa haka? Taɓarɓarewa da mutane suke kallon mu. So wa'annan sun ce mishi amala, alhamdulillah ina iya biyan shayi na. Sai ce no, ya kamata duk inda aka yi mutanen Zamfara a taimake su. So ina ganin ya kamata mu tashi tsaye mu san ciwon kanmu. Ba tare kuɗi ne wani abu ba. Ka tuna duk abun da ka ci fa sai Allah ya tambaye ka shi. Ban shigo cikin wannan tafiya na neman wannan takara ba domin arzuta kaina, wallahi. In kuma ina da wannan niyya, kada Allah ya bani wannan kujera. Ina da kasuwancin da nake yi kuma alhamdulillah na wadata da shi. Bukata ta in bayyanar da basirorin da za a bi ga local government ta ci gaba. Saboda haka ni ban da wani ko mun kai mu 100, wanda duk Allah ya zaɓa ya aza shi a wannan mulki, bi iznillahi zan goya mashi baya, domin na san cincinta ce Allah ya duba. Kamar yadda shugaban mu Gamji yake faɗa cewa shi yana roƙon Allah ya bashi, ba don ya zo ne ya mulki jihar Zamfara ba don ra'ayin kanshi. In Allah ya bashi, walillahi alhamdu, da niyyar taimako ya zo. To haka ne ma wannan spirit din ko kuma wannan feeling, wannan abun da nake ji cikin raina na cewa ya kamata a taimaka, idan Ubangiji Allah ya gani ni cincinta ya bani, to kuma ya bani ikon ya adalci kamar yadda ke cikin zuciyata. In kuma akwai wanda ya cincinta ya fi ni cincinta, Ubangiji Allah ka ba mu ikon mara mashi baya da shawarwarin da za su amfani wannan local government. Alhamdulillah.
Daga ƙarshe, a wani fata kake ma al'ummar jihar Zamfara da kuma zababben gwamna Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah, ina ma mutanen Zamfara ko kuma ina ma kanunmu, tunda ina ciki, Allah Ubangiji Ya ba mu ikon cin wannan jarabawa da muka shigo, kuma Allah ya fishe mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Kuma shi mai girma gwamna, wanda muka san cewa adili ne, kuma furtan shi da yake faɗi mun ga cewa Allah Ubangiji yana aiwatar da su ɗaya bayan ɗaya, domin duk mai neman shugabanci ya ba Allah zaɓi, kuma ya yarda da Allah, kuma ya dogara gare shi, to yana ganin babu wani abu da yake shakku. Shi Ubangiji ya san abun da yake ɓoye a cikin zuciyarka. So Allah ya fara bayyana mu da wannan mutum adili ne, domin ya faɗa cewa in shi ba adalci ba ya zo ya adalci ba ne, to Allah ya kada ya bashi wannan mulki. To Allah kuma ya ɗauka ya bashi. So Ubangiji Allah ya ƙara kare shi daga miyagun shawarwari waɗanda za su fito, daga miyagun ayyukan da shaidanu za su kawo mashi. Allah ya mashi kariya, ya daidaita shi a mulkin shi, kuma ya ba mu nasara dukkan mutanen Zamfara, ya kawo mana zaman lafiya, ya yalwantar da mu, mu ma mu shiga cikin tsara 'yan uwanmu sauran jihohi. Alhamdulillah.